Muka ji cewa muka yi bayani akan cewa wa ushribu fi qulubihim al-ijla, aka shayar da zuciyarsu san bautan ɗan maraƙi su wa'annan Yahudawa ta wani Isra'ila. Kawai su suka ji suna son bautan ɗan maraƙi lokacin da Musa Samiri ya zo musu. Kuma shi Musa Samirin nan mun ji a baya cewa shi mala'ika Jibrilu ne fere ne shi. Shi kuma Annabi Musa a gidan Fir'auna ya taso. Fir'auna ya rene shi a gidan shi ya taso. Yanzu duk hankali kawai a alal misali a ce maka da wanda mala'ika ya rene shi don da Fir'auna ya rene shi, wanne zai fi zama annabi? Ai mutum zai ce a wanda dai mala'ika ya rene shi, tun da wannan dai mala'ika ne. Amma kuma sai zama da cewa mai Allah ya kaddara cewa wannan mutumin kirki ne, wannan shi kuma mutum banza. Sai ya zama cewa shi Musa Samiri sai zama dama tun fil azal Allah ya kaddara cewa shi ba fa mutumin kirki ba ne. Can amma Allah ya rubuta, kuma gashi mala'ika ne ya rene shi. Shi kuma Annabi Musa Allah ya rubuta dama can tun fil azal mursali ne ma, duk da ya mata so a gidan Fir'auna, balantane a ce ai zai iya zama ko halifa ma Fir'auna tun da yayin da yake ganin ayyukan shi. Amma shi kuma wannan sai Annabi Musa ya zama ma mursali. Kaga abin da Allah ya kaddara tun fil azal abin nan zai tabbata. Domin cewa tun kana fa cikin mahaifiyarka duk abubuwan da za ka yi kafin ka fito, Allah zai umarci mala'ika ya rubuta duk ayyukan da za ka yi. In ka fito gashi gashi za ka yi kaza, za ka yi wannan, duk Allah sai ya umarci mala'ika da ya rubuta. To fa in mala'ika ne rubuta wa'annan ayyukan naka, to kaga duk in ka fito ciki, ka fito ka zo duniya, yanzu fa duk ayyukan da za ka yi yana rubuce. Ko me kake nema ba za ka same shi ba in dai ba a rubuta a littafin nan na ayyukanka ba. Ko ta hanyar wa za ka bi, ko kuɗi kake buƙata ka ranka talaka, ka bi ta wani hanyar wani mai kuɗi zai jona ka da wani mai kuɗi don ka samu dukiya. In dai ba a rubuta hakan ba, ba a ƙaddara hakan ba, Allah bai sa mala'iku su rubuta cewa in ka fito za ka samu kaza da kaza ba, ko hanyar wa za ka bi kana neman kuɗin nan ba za ka samu ba, saboda mene? Allah bai ƙaddara ba. Kuma in Allah bai ƙaddara cewa za ka zama mutumin kirki ba, ko gurin malami babba da ake gani mutumin kirki ne, ko wane ne shi, in dai ko tasowa a gidan shi kai, in dai Allah bai kaddara kai mutumin kirki ba ne, sai dai ka taso ka ganka a mutum banza. Kuma ana ganin malamin nan ya kamata ka bi halayen shi ma na mutanen kirki, in sai aka saba na hakan, saboda cewa Allah ya kaddara tun fil azal kai ba mutumin kirki ba ne kai. Ka gani haka abin yake. In Allah ya kaddara to fa dole ne, in kuma Allah bai kaddara ba, kaga mala'ikun nan su ba su rubuta ba, tunda su la ya'suna Allah ma amruhum. In Allah ya ce su rubuta, sai su ce za ka samu kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, za. Saboda haka ku duk ayyukan da kuma kaga kayi, mala'ikun nan fa sun riga su rubuta shi ne. Duk ayyukan da za ka yi, domin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mun lura za mu ga hadisin manzon Allah da yake cewa yumaru bi katabi rizqihi wa amalihi wa ajalihi wa shaqiyyin aw sa'idin. To wannan hadisi na manzon Allah da ya ce za a umarci mala'ika bi katabi rizqihi, Allah zai umarce shi rubuta arzikinka, wa amalihi, Allah zai umarci mala'ika bisa ga a rubuta arzikinka da aikinka. Aikinka duk sai an rubuta, za ka yi kaza, za an ka fito za ka yi kaza. Dukiyanka, in za ka samu dukiya za a rubuta za ka samu kaza da kaza. Aikinka duk sai an rubuta, da ajalinka duk sai an rubuta. Mashaƙiyin aw sa'idan, kai mai arziki ne ko mara arziki. To nan shaƙiyin aw sa'idan ba ana nufin fa na dukiya ba ne haka, ana nufin cewa kai mutumin kirki ne ko kai mutum banza ne, kai ɗan aljanna ne ko ɗan wuta, duk sai an rubuta fa. In ma za a sa fokar rayuwanka za ka irin yan wuta na ƙarshen ka za ka yi kaza ka shiga aljanna, duk sai an rubuta. Kuma in ka fito wa'annan ayyukan za ka zo kana mai bayyana su, kana aikata su, saboda mene? An ƙaddara dama can can wannan ayyukan za ka yi. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa wallahi allazi la ilaha ghayruhu inna ahadakum ya'malu bi amali ahli janna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un fa Yasbiqu alayhi alkitab wa ya'mal bi amali ahli an-nar fa yadkhulaha wa inna ahadakum la ya'mal bi amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un fa yasbiqu alayhi alkitab wa ya'mal bi amali ahli al-janna fa yadkhulaha. Manzon Allah ya ce lallai ɗayan ku za ka ga mutum yana aiki irin aiki ɗan aljanna, fi ma yabdu linnas, za ga cewa a bayyane dai a idan mutane wasu in sun za su ce kai wannan dai ɗan aljanna ne, jin take aikin alkhairi, nge wannan, nge wannan, nge sallah, nge wannan, nge wannan, Umar umarnin Allah ne nabi, za ku sha mutumin kirki ne a dai bayyane kowa zai ga ka. Amma in Allah ya kaddara cewa a ƙarshen lokacin shi ga abin da zai yi, wani abin fa zai iya zama saura wani aiki na alkhairi kaɗan zai aikata ya shiga aljanna, sai ya ɓata aiki, ya wani aikin da sai ya shiga wuta, sai ya shige ta, ya tsakanin shi da aljanna bata wuce zira'i ɗaya ba, kuma sai ya aikata aikin da zai kai shi wuta, sai ya shige ta. Hakan ya ka kaga mutum ana ganin shi mutumin kirki, sai ƙarshen rayuwarsa ya je ya aikin banza kuma ya mutu. Saboda haka son ka yi wani aikin ko wani alfasha, baka san ƙila a yau za ka mutu ba, ko yaushe za ka mutu. Ƙila a ranar za ka yana tunanin ka yi aikin banza, kuma ƙila a ranar za ka mutu. Ka gani. Wanda kuma Abdullahi bin Amr bin As ya ce ya rantse da wanda ran shi ke hannunsa, bawa fa ba zai taɓa samun wani abu ba a duniya in dai Allah bai kaddara zai samu wannan abun ba. Amma ko in dai Allah ya kaddara, ko ta ina ne sai ya samu wannan abun. Ka gani. In Allah ya sa mala'iku su rubuta cewa in ka fito aikin irin ayan wuta za ka yi, a ƙarshe ka irin aikin 'yan aljanna, haka ba zai tabbata ba, sai ya tabbata dole ka fito kuma ka ga irin aikin 'yan wutan, a ƙarshe kuma tsakaninka da tsakanin wuta zira ɗaya rage maka, sai ka yi aikin 'yan aljanna, sai ka afka cikin aljanna kuma. To ka gani. Saboda haka kawai za mu dage ne da yin aikin 'yan aljanna. Kar ka ga cewa kai ka daɗe kana taimaka wannan aikin, bar ka ɗan dawo wannan aikin ko ka koma, kusan ƙila a ranar da kake maganan ba, a ranar za ka mutu kuma ka je ka aikata ka shiga wuta. To ka gani. Kawai sai dai mu ta yin aiki, mu ta yi. To shi wani sahabi da ya ji wannan hadisi, da manzon Allah ya ce kowa Allah subhanahu wa ta'ala zai umarci mala'ika ya rubuta ayyukansa da ajalinsa, in mai arziki ne shi, in mara arziki ne, in mutumin banza ne ko mutumin kirki ne. A shi wannan sabon yana jin hadisin nan da manzon Allah ya faɗa, sai ce a ya Rasulillahi, me zai hana ma kawai mu daina aiki, tunda dai Allah ya ce nan aljanna, sai ka daina aiki mu jira kawai hukuncin Allah. A'a, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce mishi, la i'malu fa kullum muyassarun lima khuliqa lahu. Manzon Allah ya ce mishi, a'a, ku fai aiki, kakka ga cewa a kai gaskiya tunda dai Allah ya rubuta yan aljanna ya rubuta yan wuta, ku bar aiki. Manzon Allah ce ku yi aiki, domin kowa fa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi ne kuma ya sauwaƙe mishi aikin da zai yi. In kai ɗan aljanna ne, aikin ɗan aljanna Allah sai ya sauwaƙe maka shi. Kamar yanzu sallah, shi musulmi mu'mini da in dai cikakken mu'mini ne, duk ibadan da Allah ya ce ai zai ga shi in bai ba zai ji fa kamar bai da lafiya ne, zai ji kwata-kwata shi in bai ba ba zai ji da daɗi ba. Ka gani, saboda cewa ya shiga cikakken mu'mini in ji umarnin Allah ne shi. Amma yanzu kafiri sallah kwai sallah yanzu ka ce mishi yayi, zai ga aikin wahala ne, an ba shi wani babban aiki, haka zai tashi ko mun san ya alola wai ya zo ya ta wani kif kif kif, shi zai ga wannan aikin kai aikin wahala ne shi, shi kafiri kenan. Amma shi musulmi in aka ce ya je wai coci, sai ya ga wannan aikin an kaɓa mishi wani babban aiki ne, saboda tun kawai ka je tun da safa yamma sai ka ce wani mene shi ko me za ka ba shi, daga gaskiya shi ba zai iya wannan ba. In dai ya cika cikakken mu'minin, daga ko me za ka ba shi ba zai iya ba. Saboda mene? Allah ya sauwaƙe mishi aikin da ya halicce sa domin sa. Shi ma kafiri aikin da yake gani ba zai ga wahalan shi ba, zai ta yi, zai ta yi, ko har dare zai kai tun da safe ba zai ga wahalan wannan aikin ba, saboda Allah dan shi ya halicce sa. Ka gani, kowa Allah ya sauwaƙe mishi aikin da ya halicce shi domin wannan aikin.
Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan sabon kenan, ya ce mishi to imalu fa kullum muyassarun lima khuliqa lahu, inda manzon.